أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani, na sa shawara ne zuwa ga Baffa Hotoro. Wato ga dukkanin mai hankali wanda ya san abin da yake kuma yake bibiyan abin da hankali, wato zai ga su Baffa Hotoro ba sa rami na kansu, sai dai in wani ya yi su faɗa. To ba wai don wani ya yi rami ka faɗa shine illa ba, matuƙar tunda duk da'awa ake. Amma idan mutum ya fara raminsa bai fara da tashanci ba, to kai kar ka zo ka canja masa. Idan mutum ya fara raminsa bai haɗa da zage-zage ba, to kai kar ka zo ka canja masa. Tattaunawa ake ta karatu, da haka ka tsaya ka yi karatu. Kamar yadda na ce, baya ramin kansa sai dai wani yayi ya faɗa, kuma in ya faɗa ɗin ƙarshe, saboda abin ba a tafiya da hankali, kamar yadda na ce, gaskiya akwai alamar taɓin hankali tattare da shi. Shi yasa in ya zo baya tsayawa inda ya kamata a tsaya. Shi in ya zo yakan wuce iyaka, ƙarshenta kuma ya dawo a hannu. To shi yasa nake bashi shawara da Allah, matuƙar an zo ana tattaunawa, mu ba zage-zage muke cikin tattaunawan ba, kuma ba ma tashanci. Yawwa, da haka ka tsaya inda muke tsayawa. Na ga wannan ƙadiyar da ake tattaunawa, duk da cewa ban bibiye ka ba, ban san kuma abin da ka ce ba, amma istishabul asli ne, baqa'u ma kana ala ma kana. Na yi istishabin halinka ne, tashanci kake yi, to har yanzu ma tashanci za ka yi. Wannan shine ƙa'ida ta karatu, saboda da wannan muka san ka. Da Allah, in dai aka fara tattaunawa kan wata ƙadiyya, da Allah mu so muke wallahi jama'a su fahimci sunna. Wallahi, wallahi a yau 'yan ɗariƙun nan wallahi suka fahimci sunna, wallahi mu buƙatar mu ta biya. Wallahi ya fi a bamu duk wani abu na wannan duniyar, wallahi, saboda cikin fahimtar su akwai lada gare mu. Kaga ba mu yi aikin banza ba. Amma in ka zo kai musu tashanci da zage-zage, wannan babu wanda zai fahimce ka. Karatu ake yi, da haka kai mana karatu. Na ga ƙadiyar da Dr. Sani ya ɗauko, muka ɗan yi tsokaci a kai, kai ma na ga ka kafa kyamara. To da Allah shawara, dan Allah kakkai tashanci a ciki, dan Allah. Karatu ake tattaunawa. Ko da 'yan ɗariƙu sun yi zage-zage, mu ba zage-zage muke ba. Ko da sun yi tashanci, mu ba 'yan tasha ba ne, ba za mu biye musu ba. Kuma yanda na faɗi cewa ba ka ramin kanka sai dai wani ya yi, in kuma ka zo sai ka ƙetare ramin da wannan ya yi, sai ka faɗaɗa, ka zo da abu da ya wuce hankali, sannan kuma ƙarshe ka dawo ka yi nadama, wanda haka ya faru a baya. Ai ƙadiyar Dr. Idris na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, Allah ya ji kansa. Kaga ai Dr. Idris ya zo ya faɗi abu, kaga shi yayi raminsa da kansa, haka kuma duk aka mara masa baya. Amma duk cikin mu ba a samu wani mara hankali da ya fita yayi hauka Aka zo aka sa masa kyamara, ya zo ya janye abin da ya faɗi ba. Ai mun maimaita abin da Dr. Idris ya faɗi, amma da yake cikin hankali muka maimaita, ba kuma cikin tashanci muka maimaita ba. Ai kaga DSS ai ba su kama mu ba, kuma har yanzu aqidan mu ne, ba mu janye ba. To amma kai kuwa da ka tashi sai ka zo da wa'insu zantuka wanda ƙarshe kuma aka zo aka sama kyamara, kace wai wa'innan zantukan da ake tunanin kaza kaza. To kaga haukanka shi ya janyo ma. Shi yasa da Allah shawara ce, dan Allah shawara ce, tsa'in sa ka saboda wa'inda ba su san abin da kai ba a baya su gani cewa ka fito ka janye wa'innan zantuka wa'inda kai bayan Dr. Idris ya yi wannan magana. Tsaya in sa ka a aji ka.
Allah ta'ala ya datar da mu. Ni yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Ni ne Adamu Zubairu, wanda aka fi sani da Babba Hoto. Game da kalamai na da ake yadawa a social media a matsayin batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lafazin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta zuwa ƙarshe, ina sanar da al'umma cewa ban yi waɗannan kalamai da manufar ɓatanci ko rashin ladabi ko ƙasƙantarwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba. Ina ƙudurta cewa babu wata halitta mafi daraja da girma cikin halittun Allah da ta kai shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka kalamai na ba sa ɗauke da wannan ma'ana, ban yi niyyar haka ba, ban nufaci haka ba. Abu na biyu, ‘yan uwa, shine kalaman da na yi zuwa ga hukuma, ba na nufin wato kira zuwa ga fito na fito da hukuma.
To ina ganin su waɗannan kalaman ba su ne mahallin shahid ba, su waɗanda kai dangane da hukuma. Amma dai mahallin shahid shine waɗannan kalaman da ka zo kai. To dan Allah a kiyaye, shawara ce wallahi wannan na baka. Shawara ce na baka, kamar yadda na faɗi, baka ramin kanka. Eh, baka zuwa da topic na kanka ka fara tattaunawa, sa'annan a zo a biyo ka ana tattaunawa, sai dai ka hau bayan wani. In kuma ka hau bayan wani, ƙarshe kuma kai ka zo ka faɗa a hannu, saboda kai baka yi da hankali, baka yi da karatu tsantsa, tashanci kake sawa a ciki da kalmomi wanda daga ƙarshe sai ka zo ka yi sharhi a kansu. Wannan yasa na ce to da Allah tsaya na baka shawara. Na ga ƙadiyan nan da aka ɗauko, kai ma kana tsoma baki. To da Allah in za a tsoma baki a kiyaye, kada a zo a faɗi wani abu wanda DSS za su zo su kama, sa'annan a zo ana ƙoƙarin janyewa ko ana ƙoƙarin sharhi. Wannan shine aikin hankali. Mu muna kan aƙidar mu ta sunna, kuma wallahi ba wanda ya sai canja mu, kuma babu wani abu da wai wani zai zo ya ce wai gashi mun zo mun faɗi, wai sai mun zo ko mu janye shi ko mu sharhin sa akai, saboda duk abin da za mu faɗi muna faɗi ne da hankali. Muna tsayawa ne a karatu, ba ma shiga wata hanya ta tashanci, ballantana har waɗansu miyagu su yi ƙoƙarin ƙaƙaba mana wani abu. Shi yasa wannan shawara ce, shi yasa ba tsawaitawa zan yi ba. Dukkanin wata ƙadiyya da wani malami ya ɗauko ake tattauna ta, to kai ma in zaka sa baki muna maraba. So ma muke ma masu da'awar su yawa, wancan ya sa baki, wancan ya sa baki, amma masu hankali muke da buƙata, wanda za su tsaya a karatu, saboda waɗanda ba su fahimci abu ba su fahimta, ba waɗanda za su sa da hauka har ƙarshe a zo a kama su su fito suna cewa ai kaza kaza suke nufi ko kaza da suka yi ba kaza ba. Wallahi wannan shawara ce tsakani da Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko da yake za in sa number waya, za in sa number waya, ku yi haƙuri da Allah, za in sa number waya, ku ɗan yi haƙuri da Allah, tsaya na sa number waya. Ku yi haƙuri, tsaya in sa number waya, dan bai kamata in ki sa number waya ba. To wannan shawara ce gaskiya ake bayarwa, wannan shawara ce, eh, shawara ce wallahi. Eh, da haka da Allah a tsaya a karatu da Allah.
Wala muna so a yawa. Muna so a yawa, amma masu hankali muke so su ringa tsoma baki. Yawa, idan an ɗauko qadiyya, ko da a ce an yi ƙoƙarin a juyar da abin, to in aka zo aka yi tattaunawa na hankali na karatu babu tashanci, to sai waɗanda ba su fahimta ba su fahimta. Fatan mu kenan, mu abin da muke nema kenan. Wannan shawara ce. Kuma babban wani abu wanda kaga irin waɗannan abebaɗan, wato wanda ya san abin da yake baya fitowa wani ya sa masa kyamara, ko dai ya janye abin da ya yi, ko ya tsaya yana ƙoƙarin yin wani kwaskwarima ga abin. Kaga ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani abu da ya haɗa shi da shi da wani ɗan uwa, wani ɗan uwa da yake bayani, wanda bayanin da Baffa yanzu ya yi yana daga cikin abin da ya soki wannan ɗan uwan da shi, yana daga cikin abin da ya soki ɗan uwan da shi. Amma yanzu gashi shi yanzu a tilas yana wannan bayanin. Assalamu alaikum. Shi yasa wannan shawara ce.
Wa alaikum assalam, akramakallah, barka da rana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa.
Ya garin, ya wajen, ya ibada?
Alhamdulillah, ya wajen?
Masha Allah, lafiya kalau. Nura Ma'azu Sauran Ɗinki ne.
Sannan zuwa, Malam Nura, ya gida, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, wallahi ya ibada. Wannan shawarar ta burge ni sosai da sosai wallahi. Kaga in mutum zai gyara sai ya gyara, in kuma haka zai ta zama da duhun jahilci, to shikenan. Za a ga mutum da ilimi amma kamar babu, saboda Allah fi sabilillah a taɓo ka ta nan kayi nan, a taɓo ka ta nan kayi nan, ka rasa ma me yake damun mutum a rayuwa. Kuma mai son ka shi zai gaya ma gaskiya, wanda baya son ka wallahi tallahi sai dai ta zuwa yana ta burususu, ana ta yi da kai ana dariya ta bayan fage, ta bayan kunnen mutum.
Gaskiya ne.
Amma haka shine yi wa mutum adalci, ka fito ka bayi shawara ta gaskiya wanda ko a wajen Allah ka fita.
Gaskiya ne.
Wallahi na ji daɗi sosai da ka ba shi wannan shawara wallahi. Allah ya taimaki mara, Allah saka da alheri.
Allah.
Allah ya saka da alheri.
Ja da hukumomi, bal ina mutunta su kuma ina amsa kiransu a Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya datar da mu.
Wannan shawara ce mai
Ni ne Adamu Zubairu, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. Game da kalamai na da ake yadawa a social media a matsayin batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lafazin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta zuwa ƙarshe, ina sanar da al'umma cewa ban yi waɗannan kalamai da manufar batanci ko rashin ladabi ko ƙasƙantarwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba. Ina kudurta cewa babu wata halitta mafi daraja da girma cikin halittun Allah da ta kai shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka kalamai na ba sa ɗauke da wannan ma'ana, ban yi niyyar haka ba, ban nufaci haka ba. Abu na biyu.
To, kamar yadda na ce, abu na biyun shi ba mu da alaƙa da shi. To kaga inda a ce tun farko aiki kai da hankali, aiki kai da tunani, ba yanda za a yi ka zo kana sharhi. Kuma kamar yadda na faɗi, ba ka ramin kanka, sai dai wani ya yi. In wani ya yi, kai kuma in ka zo sai ka wuce gona da iri, ta kuma ka zo a hannu. Shi yasa nake baka wannan shawara. Kaga wannan qadiyyar ta mai alburda ai, kaga ai Dr. Sani ne ai ya ɗauko ta. To kuma da ya ɗauko ta, kaga ai duk mun tattauna ta mu ma. Ni ina jin wajen zama biyu ma ne ko uku a kanta. To amma kaga har yanzu ai ba wanda ya zo ya ce zai sa min kyamara ai, saboda abu ne na karatu ake yi, ba tashanci ake ba. An gane? Ba tsayawa ake yi ake zage-zage ba, ko a faɗi wa'insu miyagun kalamai. Karatu ne ake yi, wanda kuma duk Najeriya ba wanda ya sai ya ce a'a ka kai karatu. Kana da right kai karatunka, amma ba ka da right kai tashanci, ba ka da right kai zage-zage. To shi yasa sai nake ba da shawara da Allah, kamar yadda ba ka ramin kanka sai dai wani yayi, kai in ka zo, sanin iya ake cewa kowa, kai in ka zo sai ka mai da abin tashanci kuma da zage-zage. To kaga ƙarshen ta ka cutar da mai shi.
Shi da ya ɗauko abinsa karatu ya ɗauko, kai kuma ka zo ka mayar masa da shi tashanci, ka cutar da shi. Sannan ka cutar da da'awar sunna wanda ka fito da ita haka fili a surar zage-zage da tashanci, kaga wannan ka cutar da ita. Da'awar sunna wallahi karatu ce. Haka kuma ƙarshe ka cutar da jama'a waɗanda ake so su gane, dan ba yanda za a yi mutum ya gane tashanci, ai ba yanda za a yi. Yana sawa in ya ce ai zage-zage yake yi, ba karatu yake ba. Ka cutar da shi bai gane ba. Mu kuma wallahi so muke al'umma su fahimci sunna, wallahi. Eh, so muke al'umma su fahimci sunna kamar yadda malamanmu na baya suka so a fahimci sunna, sa'annan kuma aka fahimci sunnar, amma ba zage-zage suka yi ba, ba tashanci suka yi ba. Shi yasa haka kamar yadda ya faru a baya, qadiyyar dakta, kaga ai duk mun maimaita abin da Dr. Idris ai ya faɗi. Mun ma tashi mun je can garin zuwa nawa, amma da Allah duk cikin mu kaga wanda DSS suka sa masa kyamara yana bayanin abin da ya faɗi, saboda mun faɗi ne da hankali, mun faɗi ne da karatu, ba tashanci muka yi ba. Yawwa, a karatu ko ba wanda zai hana mu karatu, aƙidan mu ne ita muke tabbatarwa. To amma kaga kai da ka zo ka maimaita, ka fito a siffan ɗan tasha, ai kaga yanzu an sa ma kyamara kana warwarewa, kana sharhi, kana gyara abin da ka faɗi, cewa ai kaza ba kaza kake ai nufi ba, kaza kaza ba kaza. To da Allah wannan qadiyar mata mai alburda, da Allah shawara kakkai mana irin wannan, dan Allah. Ba mu hana ka tattaunawa ba, muna so tattaunawa ta yawa wallahi, wancan ya fito, wancan ya fito, wancan ya fito, amma ba taron 'yan tasha muke so ba. Muna son taron waɗanda za su tattauna ne ta hanyar karatu, al'umma su fahimci abin da ake so su fahimta. Amfanin karatun kenan duk gaba ɗaya, shine wanda bai gane ba ya gane. Shi yasa da Allah wannan ma naga kana tattaunawa, da Allah kada kai irin ta qadiyyar Dr. Idris. Da Allah ka faɗi wani abin da DSS za su sama kyamara, da Allah ka zo kana sharhi ko kana ƙoƙarin janye wa'insu kalamomi da kai da a kiyaye. Da Allah shawara ce wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.